Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 7 ga watan Janairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, wato Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, ya amince da naɗin mutane 60 da za su yi aiki a matakai daban-daban a ƙaramar hukumar. A cewar takardar amincewa da naɗin mai ɗauke da sa hannun sakataren ƙaramar hukumar, wato Ado Muhammad Hotoro, wanda aka raba wa manema labarai a jiya Litinin, ya ce naɗin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin shugaban ƙaramar hukumar na ciyar da ƙaramar hukumar gaba. Jerin sunayen waɗanda aka naɗa sun haɗa da masu bayar da rahoto na musamman, ɓangaren makarantu da kasuwanni da kuma cibiyoyin kiwon lafiya na ƙaramar hukumar. Bugu da ƙari, naɗin na ƙunshe da muƙaman daraktoci da shugabannin tsare-tsare da dai sauransu. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an yi naɗin ne bisa cancanta da dacewa. Kazalika, ƙaramar hukumar ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa waɗanda aka naɗa ɗin za su nuna jajircewa wajen gudanar da aikin da aka ba su domin tallafawa manufofin ci gaban ƙaramar hukumar. A nan kuma, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi wa majalisar ministocinsa garan bawul tare da korar kwamishinoni biyar. A cewar wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a ranar Talata ta hannun mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, wato Muktar Gidado, ya ce an yi wannan sauyi ne domin inganta harkokin mulki da kuma tabbatar da ingantaccen jagoranci ga al'ummar jihar. Kwamishinonin da wannan abu ya shafa sun haɗa da kwamishiniyar ilimi, wato Jamila Ɗahiru, da kwamishinan tsaro na cikin gida da harkokin cikin gida Abdulhamid Bununu, da kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa Usman Ɗanturaki, sai kwamishinan noma Madugu Yalams da kuma kwamishinan harkokin addini Yakubu Ibrahim. Gwamna Bala Muhammad ya miƙa godiyarsa ga kwamishinonin masu barin gado bisa sadaukarwa da suka nuna wajen hidima da bayar da gudunmawa mai ƙarfi domin ci gaban jihar ta Bauchi. Gwamnan ya kuma miƙa sunayen sabbin mutane ga Majalisar Dokokin Jihar domin tabbatar da su a matsayin kwamishinoni, waɗanda suka haɗa da Baba Yatilde daga ƙaramar hukumar Toro, sai Abdullahi Muhammad daga ƙaramar hukumar Misau, da kuma Bala Lukshi daga ƙaramar hukumar Dass, sai Usman Shehu daga ƙaramar hukumar Shira, da kuma Ilyasu Gital daga ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa, sai Titus Ketkuka daga ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa, da kuma Babayo Gabarin daga ƙaramar hukumar Darazo, da Lawal Rimin Zayam daga ƙaramar hukumar Toro. A nan kuma, al'ummar yankin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara na tserewa daga gidajensu saboda harajin naira miliyan 100 da ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya ƙaƙaba musu. Mutanen ƙauyuka 23 da abin ya shafa suna gudun hijira ne domin tsira da rayuwarsu daga harin ɗan ta'addan matuƙar bai samu kuɗin da ya buƙata ba. Wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatarwa da jaridar Aminiya cewa fiye da rabin mutanen ƙauyukan sun riga sun tsere sakamakon harajin da Dogo Gide ya sanya wa yankunan nasu. Aminiya ta gano cewa yankunan da shugaban 'yan bindigar ya sanya wa tarar suna yankin gabashin ƙaramar hukumar Tsafe ne, inda ya sanya musu daga naira miliyan 2.7 mafi ƙaranci zuwa miliyan 20. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya ce rundunarsu ta samu rahoto a kai, sai dai ya ce jami'an tsaro ba za su naɗe hannu 'yan ta'adda su rinƙa cin karensu babu babbaka ba, don haka ya ba da tabbacin girke jami'an tsaro domin daƙile harin. Nan kuma, gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi wajen sa ido a manyan filayen jiragen ƙasar nan domin hana yaɗuwar cutar HMPV wadda ta ɓulla a ƙasar China. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Ministan Lafiya na ƙasar nan Muhammad Ali Pate ya umarci ma'aikatan lafiya da ke filin jiragen su fara gwada fasinjoji da ke shigowa ƙasar nan domin gano ko suna ɗauke da cutar, inda jaridar ta ce an fara gwajin ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas da kuma Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. A lokacin da cutar COVID-19 ta ɓulla a shekarar 2020, wani fasinja mai shekaru 40 ɗan asalin ƙasar Italiya ne ya shigo da cutar Najeriya ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas a ranar 24 ga watan Fabrilun shekarar ta 2020. Sabuwar cutar ta HMPV wadda ta fara ɓulla a China Yanzu ta fara yaɗuwa a ƙasar Indiya, Malaysia da kuma Kazakhstan. Sannan aƙalla mutane 500 ne ake tunanin cutar ta kwantar a Birtaniya. Nan kuma Rundunar Tsaron Najeriya ta ƙaddamar da bincike kan harin da 'yan Boko Haram suka kai wa sojojin ƙasar nan a sansaninsu da ke jihar Borno. Rahotanni sun ce harin na Boko Haram ɗin na ranar Lahadi ya yi ajalin aƙalla sojojin Najeriya shida a sansanin sojoji da ke Damboa, kamar yadda kafar AFP ta rawaito, inda ta yi zargin tsagin Boko Haram na ISWAP ne suka kai harin. Kakakin Rundunar Tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya tabbatar da harin, amma bai bayyana adadin waɗanda suka rasa ran nasu ba. Sai dai ya ƙara da cewa a yanzu sun fara bincike kan lamarin kuma za su fitar da sanarwa game da harin nan ba da jimawa ba, kamar yadda ya bayyana wa BBC. Hukumar Yaƙi da Masu yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa ta EFCC ta kori aƙalla ma'aikatanta 27 bisa zarginsu da aikata zamba da wasu munanan ayyuka da suka saɓawa tsarin aikin hukumar. Duk da cewa ba a bayyana sunayen jami'an da aka kora ba, sai dai an kore su ne bisa shawarar kwamitin ɗa'ar ma'aikata na hukumar ta EFCC bayan amincewar shugaban hukumar Ola Olukoyede, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Da yake magana da manema labarai, shugaban na EFCC ya ce hukumar ta himmatu wajen kawar da cin hanci da rashawa, inda kuma ya gargaɗin cewa babu wani jami'in da ya tsira daga wannan ladabtarwa. Olukoyede, wanda ya yi magana ta bakin mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale, ya ce jiga-jigan manufofin hukumar masu kyau ne kuma za a riƙa gudanar da su cikin kyakkyawar fahimta a kowane lokaci. A cewar sanarwar, duk wata badakala da aka tuhumi wani ma'aikacin hukumar dole za a riƙa bincike, ciki har da dala 400,000 da har yanzu ake bincike a kai. Ya ce duk wannan yana cikin shirinsu da kuma ƙoƙarinsu na tabbatar da gaskiya da kuma kawar da abubuwan da ke addabar su. Nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Peter Obi, ya ce ana yi wa rayuwarsa barazana saboda sukar gwamnatin Shugaba Tinubu da ya yi a saƙonsa na sabuwar shekara. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Peter Obi ya yi tambaya ga al'umma kan cewa ko ya wuce iyaka ne a saƙon nasa. Haka kuma ya ƙara da cewa ya yi tambayar ne saboda ana yi wa rayuwarsa da ta iyalinsa barazana saboda jawabin nasa da ya yi na sabuwar shekara. Haka kuma ya ƙara da cewa bayan barazanar kuma wani mai suna Mr. Felix Morka ya zarge shi da wuce iyaka, sannan ya yi barazanar cewa Obi zai ɗanɗana kuɗarsa. Obi ya ƙara da cewa idan har da gaske ya karya doka, to ya kamata a nuna masa, inda ya ƙara da cewa amma ba zai daina faɗar gaskiya ba, musamman a wannan lokaci da ƙasar nan ke ƙara shiga cikin ruɗu. A saƙon nasa na sabuwar shekara, Obi ya bayyana cewa Najeriya na fama da taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro da kuma rashin ingantaccen kiwon lafiya. Daga ƙetare kuma, a jamhuriyar Nijar, hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta COLDEF ta gabatar da rahoton aikinta na shekara. A cikin rahoton, hukumar ta bayyana cewa ta yi nasarar karɓo sama da biliyan 57 na CFA daga hannun mutanen da aka samu da laifin almundahana. Sai dai an samu ra'ayoyi mabambanta a ƙasar, inda wasu suke ganin kamata ya yi a fallasa sunayen waɗanda aka ƙwato kuɗaɗen a hannunsu, wasu kuma suke tunanin ba sai an fallasa ba. Nan kuma wata mummunar girgizar ƙasa da ta afku a kusa da iyakar Tibet da Nepal, aƙalla mutane 95 ne aka tabbatar da mutuwarsu, sannan sama da 130 sun jikkata a girgizar, wadda ta afku a wannan ranar Talatar. Girgizar ƙasar ta lalata gine-gine a birnin Shigatse na Tibet, lamarin da ya sanya jama'a ke kwarara a kan tituna domin tsira. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.